Ne gaba ɗaya. Me yasa 'yan Izala suke taɓa malamanmu na ɗariƙa? Me yasa suke taɓa shehunanmu na ɗariƙa? Tare da cewa malamai ne da suka fi su malinta, shehunai ne da suka fi su shehunta.
Yanda Sheikh Aminu Garkuwar Faira ya mayar da martani ga wasu da suke ganin bekensa akan maganganun da ya yi tsakanin Ɗan Bello da Bala Lau. Ƙungiyar Izala ta JIBWIS dai suna zargin Ɗan Bello da yi wa malamin nasu ƙarya. Sai dai malamin na ɗariƙa Sheikh Malam Aminu Garkuwar Faira ya tura wannan saƙo ga 'yan Izala, inda yake cewa in dai taɓa malami taɓa addinin Musulunci ne, me yasa su 'yan Izala suke taɓa malaman ɗariƙa?
Shi da abin da Ɗan Bello ya magana, sai dai na yi choosing ne, ma'ana na ɗauko wasu maganganu da Bala Lau ya yi wanda na nuna wa mutane cewa me yasa idan taɓa malami taɓa musulunci ne, taɓa malami taɓa malaman musulunci ne gaba ɗaya, me yasa 'yan Izala suke taɓa malamanmu na ɗariƙa? Me yasa suke taɓa shehunanmu na ɗariƙa? Tare da cewa malamai ne da suka fi su malinta, shehunai ne da suka fi su shehunta, malamai ne da suka fi malaman Izala tsoron Allah da sanin Allah da fahimtan Allah da gane Allah da sauransu. To wasu ba su fahimci abin da nake magana a kai ba, sun shigo da abubuwa da yawa. Na farko kenan. Na biyu, abin da nake so nuna, Izala taya ta fashe musu a express, kuma bayan sun ɗauko motocinsu a guje. Idan ana ɗauko mota a dubu ko a miliyan ko a biliyan ko a triliyan ma, to sun ɗauko motan a haka kuma tayoyin suka fashe. Kaga za a haɗu da mummunan haɗari. A nan abin da nake so in nuna wa mutane shine, kamar yadda na faɗa a wancan karatun, cewa ba za ka taɓa na Allah ka zauna lafiya ba. Abin da Allah ya ce a hadithu qudsi ɗin nan da yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb.